Shi yasa abun zai baka mamaki, Malam Dr. Habib, idan ka ga mutum yana ɗawafi sai yana yin hoto, nakan yawan ce musu, ko yana yin bidiyo a lokacin da yake ɗawafi, nakan yawan cewa yanzu idan da zaka je wajen mahaifinka ko mai gidanka a shago ko a ofis, kana son wata buƙata gare shi, sai ga kana riƙe wayoyi kana latsawa, ba ma wai kana hoto ba. Anya za ka samu zuciyar shi da kake buƙata? Anya ka ɗauki abun nan da kake so ka yi request da muhimmanci? To balle ka zo wajen Allamul Ghuyub, kana faɗa mashi buƙatunka, kana kuka domin ya karɓe ka, kana ce mai fa labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak. Kana ce Allah na karɓa maka, gani na zo kancan kam ɗina, Allah na kawo, na amsa kira, na miƙa wuya na gare ka gaba ɗaya, duk wata godiya ina maka, duk wani mulki naka ne. Amma kana wannan kuma kana shagaltuwa da wasu abubuwa waɗanda ba za su amfane ka a duniyanka ko lahiranka ba. So shi yasa taqwa ɗin nan tana nufin yin taka tsantsan da duk abin da zai ɓata maka wannan aikin hajji, yin taka tsantsan da duk abin da zai kawo tasgaro ga aikin hajjinka, yin taka tsantsan wajen yawaita abubuwan da za su zama lada, yin taka tsantsan domin ka tabbatar da ka yi abin nan yadda Allah yake so.